Sunusi Lamido ya aika wani muhimmin saƙo mai harshen damo. Muhammad Sunusi Lamido na biyu ya aika saƙo irin wanda Bahaushe ke cewa mai harshen damo. Kuma saƙon ana ganin Sunusin ya aika shi ne zuwa ga tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da shi da Aminu Ado Bayero, inda Sunusin ya aika saƙon a cikin wata sanarwa da ya fitar. A cikin kuma wannan muhimmin saƙo da Sunusi Lamidon ya aika, ya ce Allah shine mai bada mulki ga wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Sannan kuma Sunusin ya ce Allah ne ke karɓe mulki a gurin wanda ya so a kuma duk lokacin da ya ga dama. Sunusi Lamido a cikin saƙon nasa ya ce lokacin da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya tsige shi daga sarautar Kano, ya karɓi ƙaddara ya kuma gode wa Allah akan hakan. Yanzu kuma da Allah ya dawo masa da sarautar, ita ma ya karɓa ya kuma gode wa Allah akan hakan. Sunusi Lamido ya kuma faɗi wata magana mai zafi inda yake cewa duk mutumin da ya san addininsa ya kuma yi imani da Allah, to dole ne fa ya yarda cewa komai na da lokacinsa kuma komai yana da ajalinsa. Idan Allah ya ƙaddara abu ya faru, ko kana so ko baka so, dole ne ka karɓi wannan abin. Matuƙar dai ka yi imani da Allah, ka kuma yi imani da ƙaddara. Bari dai ku ji waɗannan maganganu kai tsaye daga bakin Sunusi Lamiɗan.
Bayyana godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ci gaba da tsaya min akan dukkan lamurana, kuma ya min kyauta mai yawa wacce ba zan iya gode masa ba kamar yadda ya cancanci a gode masa. Ubangiji shi ne yake bayar da mulki, kuma shi ne yake karɓa ga wanda ya so a lokacin da ya so. Ranar 8 ga watan Yuni shekara ta 2014, Allah ya ƙaddara an tabbatar min da sarautar Kano. Na gode masa, na karɓa cikin farin ciki. Ranar 9 ga watan Maris shekara ta 2020, Allah ya ƙaddara ya karɓi sarautar. Ba mai masa butulci ba, yadda na gode masa yadda ya bayar, haka na gode masa lokacin da ya karɓa. Saboda na tabbata Allah ba azzalumin sarki ba ne, kuma duk abin da ya aikata hikima ce da rahama da adalci. Kamar yadda muka yi wa jama'a jawabi a wannan ranar, dukkan musulmi wanda ya san addininsa ya san cewa Allah ya sa wa komai iyaka da ajali. Idan ajalin nan ya zo, ko ana so ko ba a so, sai Allah ya ida nufinsa. Sai ga shi a ranar 23 ga watan Mayu, Allah Maɗaukakin Sarki ya sake mayar da ni akan wannan kujerar ta gado. Ya sake haɗa kan al'ummar Kano, ya warware dukkan abin da aka kulla na cutar da al'umma a raba kanta. Yadda ya cancanci godiya da ya bayar, ya cancanci godiya da ya karɓa, haka nake gode masa akan mayarwa. Ina roƙon Allah ya sa wannan mayarwar ta zama alkhairi gare ni da kuma jama'a baki ɗaya.